Shugabanci a demokuraɗiyya. Al'ummar shiya ta ɗayan jihar Kaduna, jihar Kaduna duka da ma ilahirin Najeriya baki ɗaya. Lale maraba, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin na shugabanci a demokuraɗiyya. Kwanci tashi yau fita ta takwas. Shirin da manufarsa wayar da kan al'umma, ƙara musu haske akan shugabanci na turbar demokuraɗiyya, yaya ake yi, ya kuma ya kamata a yi. Sannan shirin fitila ne mai haskawa 'yan ƙasa madaidaiciyar hanya sambal wacce za su bi ta zuwa ga 'yanci ta hanyar gayyato gogaggun 'yan siyasa, masana da 'yan gwagwarmaya. Hakan nan su ma sauran al'umma suna da daman amayar da abin da ke ransu, musamman wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya dangane da irin salon jagoranci ko wakilcin da ake musu. Dr. Nasir Aminu shi ke ɗaukar nauyin shirin. Umar Tongas ke cewa sai a bi mu sau da ƙafa.
Wannan hali da aka jefa mu ba wai ba zaɓi ba ne. Cire tallafin mai ba su yi shi yadda ya kamata ba.
A kullum muna kuka akan abin da ya cutar da mu El Rufa'i. Ya zalunce mu.
Akan haƙoƙinmu abin ya gagara. Daga ƙarshe ma kama mu aka yi, aka kai mu kotu, aka kai mu gidan yari.
Kamar dai yadda wannan shiri ke ci gaba da hasko muku irin jajircewa da faɗi tashin da jam'iyyar PDP ke yi dare da rana domin ganin ta kai ga gaci, haƙa ta cimma ruwa wanda 'yan Najeriya za su ɗiba don magance ƙishin ruwansu. Hakika PDP ba ta da wani buri da yake zarya a cikin ranta wanda ya wuce ta tsince tsakuwa cikin tsaba don 'yan ƙasar su daina karo da tsakuwa a lokacin tauna kafin haɗiya, wataƙila dai sa rabauta da lafiyar haƙora. Duk da haka, wannan faɗi tashin da jam'iyyar PDP ke yi zai tabbata ne kawai idan aka yi abin nan da ake cewa mu gudu tare mu tsira tare, ma'ana dai sai 'yan Najeriya sun ba da tasu gudunmuwar ta hanyar mara baya da kuma sanin menene 'yancin su. Dr. Nasir Bashar Aminu Iyan Zazzau ɗa ne ga jam'iyyar PDP Halak Malak kuma maɗaukin nauyin wannan shiri daga ƙaramar hukumar Sabon Gari ta jihar Kaduna a Najeriya. Karan farko shirin ya karɓi bakuncinsa inda yawa al'umma barka da sallah tare da nuna tsananin alhininsa na irin halin matsatsin matsin rayuwa da al'umma ke ciki, wanda ya ce shekaru taran da APC ta tana mulki ta zamo silan afkawan 'yan ƙasar cikin wannan yanayi. Sannan APC ta yi wa 'yan Najeriya sako-sakon sasakan sakakken rikon sakainan kashi, kullum lamura suna ƙara damewa. Har ila yau dai a cikin jawabin Dr. Nasir ɗin ya yaba wa jigogin jam'iyyar PDP bisa aiki tukuru na dunkule jam'iyyar, tabbatar da haɗin kai da fafutukar kawo ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'an Zone 1 na Kaduna da kewaye tare da masu saurare, ina muku barka da sallah babba. Allah ya maimaita mana da ranmu da lafiyarmu da abin da lafiya za ta ci. Mu yi ma Allah godiya, mu kuma ci gaba da zumunci da 'yan uwa da abokan arziki. Al'adan nan sunna ne kuma tarbiyyan da mahaifa da iyaye suka yi mana kenan. Ya zama dole mu ma iyayenmu addu'a, Allah ya sada su da rahaman shi. Mu kuma da muka rage, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin. Ana murnan sallah, amma kuma dole mu tuna baya saboda zamani ya canza. Wannan zamani Allah ya kawo mu zamanin gwamnatin APC ne, shekaransu 9 kenan suna mulki, kuma ba abun da ake gani banda tsadar rayuwa. Kullum kayan abinci ƙara tsada suke, wanda ba su yi layya ba sun fi wanda suka yi layyan yawa. Zumunci da 'yan uwa da abokanan arziki na wahala a ƙasa saboda rashin tsaro a ƙasan. Kuma wannan halin da aka jefa mu ba wai ba su san yadda za su yi ba ne, saboda masana sun duba sun gani, sun tabbatar da cewa wannan hali da aka jefa mu ba wai ba zaɓi ba ne. Cire tallafin mai ba su yi shi yadda ya kamata ba. Karya darajar naira ba a yi shi yadda ya kamata ba. Mafi yawan mu ma mun ce kar ma a yi shi ne. Kada a zo kuma maganar tsaro, akwai zaɓin yadda za a yi gyara tsaron nan, yadda za a yi hana wannan ta'addancin da ake yi. Amma gwamnati ne da ba sa jin shawara na dattawa ko kuma shawaran masana. Saboda haka muna zaman sallah, muna zumunci, muna nazari lokacin sallah, mu ƙara tattaunawa, mu ƙara dubawa akan wannan shugabanci. Saƙon sallan nan ba zai kammala ba ba tare da na miƙa gaisuwa na ga ubanmu ba, shugabanmu Sanata Ahmed Makarfi, kuma sakataren dattawa na PDP na ƙasa gabaki ɗaya. Allah ya ƙara mishi lafiya, fatan kuma ya yi sallah lafiya. Ɗan takarar gwamna na PDP, Right Honorable Isa Ashiru, Sarkin Bai na Zazzau, shi ma uba ne a wurina, fatan ya yi sallah lafiya. Honorable Bashir Saka Daɗi na Sabon Gari, DG campaign kuma na Sarkin Bai, fatan ya yi sallah lafiya. Kafin in kammala, Akwai haske da nake son in bada wanda mutane da dama sun riga sun sani. Duk da muna cikin wani hali a Najeriya da Kaduna ko Arewa gabaki ɗaya, dole kuma mu gode ma Allah muna da jigogi a local government, local government na PDP da suke ƙoƙarin haɗa kan jama'a don a samu shugabanci na ƙwarai a Najeriya. Tabbas a Kaduna in muna wannan magana dole mu sa kira Sanato Ahmed Muhammad Makarfi, dole kuma ba za mu manta da Right Honorable Isa Ashiru a cikin wannan maganan ba da suke ta turawa. Amma su ma kansu a local government, local government ɗin, yanda jigogin PDP suke ƙoƙarin haɗa kan fatin da daɗi ba daɗi ba kuɗi, kuma musamman ba su bane ke mulki, suke mulki, amma sun nuna cewa su wannan jam'iyya jam'iyya ne ba ta jari hujja ba, jam'iyya ce da ke kula da talaka, jam'iyya ne kuma da ba ta ƙyaman talaka. Saboda haka mun gode ƙwarai, don da a ce ba ku riƙe wannan jam'iyya ba, mu da muke ƙoƙarin shigan siyasa da ba za ma ba ma mu da wurin taɓawa, saboda aƙidanmu bai tafi daidai da aƙidan fatin jari hujja ba irin na APC. Mu aƙida ne wanda tun tarbiyya ne da muka tashi daga gida muka ga mu bauta ma talaka. Mu mun tashi ne muna ganin iyayenmu suna bauta ma talaka. Saboda haka da muka tashi muka ga fatin da ke bauta ma talaka, muka ce to ai dole wannan za mu tafi da su. To mun gode an Allah kuma ya riƙe mana wannan zumunci, Allah kuma ya sa mu ci gaba da ganin haske, kuma mu riƙe gaskiya da amana da mutane, kuma mu ci gaba da sauraron abin da mutane suke so, abin da mutane ya kamata a yi musu, kuma mu ci gaba da tausayin talaka, kuma musamman mu ci gaba da tsoron Allah, muna tafiya da abin da Allah ya ce. Na gode, Allah ya saka mana da alheri.
Dr. Nasir Bashar Aminu Iyan Zazzau kenan, halastaccen ɗan jam'iyyar PDP, sannan maɗaukin nauyin wannan shiri, ya tofa nasa albarkacin bakin a karan farko kamar da yadda aka ji. A Najeriya sanin kowa ne cewa jam'iyyar APC ta zo da da'awar wai za ta gyara barnar da jam'iyyar PDP ta yi ne a ƙasar na tsawon shekaru 16. Sannan babban madindin cikin da'awar jam'iyyar APC shine maido da zaman lafiya a waɗansu shiyoyin Najeriya wanda ke fama da matsalar tsaro tare da yaƙi da cin hanci da rashawa, sannan ta samar da ababen more rayuwa ga 'yan ƙasar, babu maganar kumfalalan fafalolo. Da wannan roman bakan ne kaso mai tsoka na 'yan Najeriya suka saki jam'iyyar PDP nan take suka ƙulla aure da jam'iyyar APC da tunanin za ta kawo musu gara rababa wanda za a yi haja-haja. Ba tare da na ja da nisa ba, yanzu dai shekaru 9 kenan jam'iyyar APC tana mulki a Najeriya. Shin ko da mai ɗan ƙasa ya amfana? Haƙoran dariyan da ake gani a tare da wasu farin ciki ne na salon jagorancin jam'iyyar APC, ko dai kawai yaƙe ne da ake cewa mugun kuka? Fuskokin miliyoyin 'yan Najeriya da suka faffaɗa ciki kamar sun shekara suna azumi, wai mai ya faru? Ko dai hakan duk a cikin gyaran kurakuran da jam'iyyar PDP ta yi ne APC ke yi? Kunnuwan mu buɗe, hankulan mu gare ku 'yan Najeriya. Kazalika a ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna, fusatattun ma'aikatan da tsohon gwamnan jihar El Rufa'i ya kora sun fito zanga-zanga ɗauke da kwalaye da ke kira ga mahukunta akan su miƙe su yi dukkanin abin da ya dace don kwato musu haƙoƙinsu daga wajen tsohon gwamnan jihar Kaduna. Shirin shugabanci a demokuraɗiyya ya halarci wajen wannan zanga-zanga.
Sunana Malama Hannatu, malamin makaranta ne a da, ni disengage ne wanda El Rufa'i ya kore mu. Sannan kuma mu muna kuka a koda yaushe, 'ya'yana shida wanda nake ce da su, yanzu ga mijina na ma ya kamu da paralyze, ba kuɗi. Muna son mu ji gwamna ya yi tunani ya gaya mana ya aka yi da kuɗi tun da ya zo, tun da ya hau bai ce mana komi ba. A kullum sai a rinka mana kuka ana cewa za a ba mu kuɗin mu, ba a ba mu ba. Ina da yarinya mai lura, wani yarinya ba ta tafiya, sannan kuma gashi ba mu da kuɗi da za mu kai ta asibiti. A kullum muna kuka akan abin da ya cutar da mu El Rufa'i. Ya zalunce mu, ba mu da abincin za mu ci, ba inda za mu je mu kai ƙara. Muna neman gwamnati ta tsaya mana akan wannan abin da aka yi mana.
Sunana Jamilu Sa'adu, na yi aiki a Waterboard. Mu ne wa'inda aka kora bisa rashin mu ba mu san me muka yi ba. Alal hakika an kore mu bisa rashin mu ba mu san me muka yi ba. Shin muna tuhumar tsohon gwamna wanda ya gabata ya biya mu haƙƙinmu, wato Malam Nasiru Ahmad El Rufai. Kuma mu a yau ba ma mu ba, an maƙotanmu muna cikin halin kakani kayi da wannan mutumi wanda ya zo ya tafi.
Ya samu a cikin ƙaƙani, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu 'yan jihar Kaduna kenan.
Sunana Salisu Ibrahim Mahmud, Dallatin Marafan Malaman Zazzau. A matsayina na jagoran korarrun ma'aikata a jihar Kaduna, na zo nan ne don in faɗi kokenmu a kan abin da gwamnatin baya ta mana na El-Rufai. Tare ba mu da aikinmu shekara 8 kenan. Ba irin rubuce-rubucen da ban mu yi ba akan haƙoƙinmu. Abin ya gagara. Daga ƙarshe ma kama mu aka yi, aka kai mu kotu, aka kai mu gidan yari. Mun zauna a gidan yari na Kaduna, mun zauna a gidan yari na nan, an kai mu state CID, ana ta watan da mu. Kuma har yau ba mu daina rubutun nan ba. Shi ma wannan sabon gwamnan da muka fahimci mai adalci ne, mun rubuta, mun kai mishi ko lasiyin, mun kai mishi takarda akan a ba mu haƙoƙinmu, a umurci kamfanonin pension nan kuɗin da muka tara na adashi lokacin mu na aiki su ba mu kuɗaɗenmu, tunda wancan gwamnati ta ƙi yadda a ba mu.
Kusan 7 kenan daga secondary school, har yanzu ban shiga jami'a ba saboda wannan talauci. Kuma ina ɗaya daga cikin wanda aka raba mahaifinta da aiki, yana malamin education. Yanzu abin da za mu ci wahala yake mana. Mun kusan 15 ne a gidanmu, kwata-kwata babu wanda ya ci gaba da karatun jami'a, bare mu sa rai a nan gaba za mu samu wanda zai taimake mu. Muna kawo kukanmu ne ga wannan gwamnati na Uba Sani mai adalci da ta taimaka ta kwato mana haƙƙinmu, domin mun san shi gwamna ne mai adalci dan Allah. Yanzu sallah ne ake kaman ba sallah ba, ba abinci, yunwa ga wahala, suturun sama sun yi wahala. Dan Allah a taimaka mana, dan Allah a kawo mana abin an so mana haƙƙinmu wajen tsohon gwamna Malam Nasir El Rufai da ya ciwo mana bashi a wannan jihar namu na Kaduna, sai duk ba mu ga abin da aka yi mana da wannan bashi da aka ci ba.
To sai dai mu ce Allah ya gyara abin da ya lalace. Wannan dai zarga gungun zargi da ake yi wa tsohon gwamnan jihar Kaduna El Rufa'i da wancan sakamakon bincike na majalisar dokokin jihar Kaduna. Maimakon El Rufa'in ya koma gefe yana addu'ar Allah ya shiri gwamnan Kaduna Uba Sani tare da mukarrabansa su yi wa jihar Kaduna aiki. To da ma dai fitowa ya yi bainan nasi gaba gadi ya wanke kansa akan wannan zargi da ake masa, in ba ga tsoro ba cewar waɗansu al'ummar jihar Kaduna. Malam Awal Baban Yara mai fashin baki ne akan lamuran yau da kullum, yayi nasa tsokaci akan wannan dambarwa tsakanin tsohon gwamna El Rufa'in da kuma gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani da al'ummar jihar Kaduna, wanda ake ganin kamar akwai sato kasa katsi.
Wannan zanga-zanga da ake yi, na farko abin lura shine muna yanayi ne ko lokaci na mulkin demokradiyya. Shi kuma mulkin demokradiyya da yawan al'amuransa ana yin shi a aikace ne. Mun ga lokutan da ake tururuwan kamfen, mun ga lokutan da ake tururuwan jefa ƙuri'a. Saboda haka wannan zanga-zangan da ake ma duk cikin armashi ne na mulkin demokradiyya. Wato idan wani abu ya faru ya daɗaɗa maka rai, ka fito ka nuna. In wani abu ya faru ya ɓata maka rai, ka fito ka nuna. In wani abu ya faru baka yadda da shi ba, ka fito ka nuna. Saboda haka wannan zanga-zanga da ake yi abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Sai dai abubuwan da suka shafi zanga-zangan da dalilansu, wato kamar wannan abin da ka faɗa na tuhuman mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed El-Rufai. To shi kuma wannan magana in mun kalla za mu kalle shi ta ɓangarori da ɗan dama, amma za mu taƙaita. Muhimmin abin kallon shine tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmed El-Rufai ya mulki jihar Kaduna na tsawon shekaru 8. Kuma ya gama mulkin shi, kuma a labarin da muka samu ba mu ji ya rubuto ko ya aiko ko ya faɗa ko na nashi ya faɗi cewa yana bin jihar Kaduna wani bashi ba. Shi kanshi nake nufi, saboda yana da haƙƙi akan jihar Kaduna ta biya shi albashi da allowance allowance. To fahimtar mu, gamsuwan mu shine duk albashi da allowance allowance da ya kamata a biya shi a matsayin shi na gwamna a lokacin da yake mulki an biya shi. Ba mu ji ya ce yana bin bashi ba. To kenan mutanen jihar Kaduna su kuma tsawon mulkin da ya yi na wannan lokacin, wasu dalilai daga bincike da majalisar jiha, wanda duk inda ka zo kake maganar mulki, majalisa ƙaƙƙarfan wuri ne na tushen demokradiyya, domin yana cikin murahun demokradiyya. To an ce sun aika da wani sakamako na zargi ma ɓangaren gwamnati cewa suna zargin mai girma Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i da yin rubda ciki ko wawaso na wasu dukiyoyin jiha. To idan wannan shine dalilin kamar yadda kai gabatarwa ya sa mutane suka bazama suka fito zanga-zanga, to ya dace kuma sun yi daidai. To shi abin luran duka ɓangarori biyan. Ɓangare na farko, waɗanda suke ganin tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmed El-Rufai ya musguna musu ko ya cutar da su. To wannan a mataki na ra'ayi ina tare da su da wannan ra'ayi, domin ina cikin waɗanda suka yarda cewa salon mulkin Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i salon mulki ne mai tsauri, sannan kuma yana cike da wasu abubuwa na kaman cutarwa. Misali shine yakan gaggauta yin wasu abubuwa masu kyau ne, amma yanayin yadda yake bi ya yi su, to hanyoyin kuma mai cutarwa ne. Sannan akwai kuma abubuwan ma da kai tsaye idan ka kalla zaka ga cewa akwai rashin adalci. Misali shine waɗanda aka sallama bayan da aka yi musu jarabawa sau ɗaya tak Sannan kuma aka ce sai ka ci maki 75. To wannan abu ne wadda a duniya na yin jarabawa da duba sakamako da aiwatar da abin da ya dace da sakamako, to ba a saba da ganin shi ba. Kuma mutanen nan mutane ne masu yawa. Kuma ya kamata mutane su fahimta cewa in an ce albashi, su bar kallon mai aikin albashi a matsayin shi kaɗai ake biya. Su kalli bayan mai aikin albashi. Duk inda aka biya albashi, to ana maganan mutum daga 10 ne zuwa 15 zuwa 20 sukan amfana. Saboda haka akwai aƙalla mutane 30,000 wadda tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmed El-Rufai ya raba da aikinsu. Bayan wannan akwai wani nau'i ma da muke ganin ya tsaurara na cutarwa, shine mutanen da suka mallaki rumfuna na gadon gado a kasuwanni, wanda ya zo ya ƙwace waɗannan rumfuna ya sai da kasuwan ya mai da su 'yan haya. Su da suka mallaki rumfuna har suke alfarma sun koma 'yan haya. Wannan shi ma a wurin mu an tsaurara. Akwai waɗanda aka tasa a filaye, gonaki kamar nan Galma a Zaria, waɗanda suke noma shekara da shekaru, wasu sun shuka mai yawa aka tashe su, akwai wanda suke zaune gidaje. To a taƙaice dai akwai nau'o'i na cutarwa. Akwai waɗanda suka yi adashi gata don taimaka ma kansu da kansu da kuɗinsu na aljihunsu ba da kuɗin gwamnati ba. Wato mutanen malaman makaranta da suka yi adashin Endwell, su ma mun ga lokacin da ma Nasiru ya wawushe kuɗinsu ya bar su suna bin kamun kafa da neman alfarman a riƙa ba su taro sisi daga wannan kuɗin. Saboda haka duk mun duba waɗannan abubuwan za mu ga lallai idan aka ce wasu gungu na mutane sun fito su zanga-zanga don nuna goyon baya ga duk wani abu da zai tuhumi Malam Nasiru Ahmed El-Rufai, ba za mu yi mamaki ba. Ya cancanci a yi mishi haka saboda ya matsa, ya tsaurara kuma ya tsananta.
A tasa mahangar kenan Malam Awwal Baban Yara, mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum daga karamar hukumar Zaria a jihar Kaduna. Ya zuwa yanzu dai gwamnatin APC ta shugaba Bola Ahmed Tinubu ta shekara ɗaya, inda kuma ta tsindima kafar ta tsindim a cikin shekara ta biyu. Kazalika gwamnatin Malam Uba Sanin a jihar Kaduna ita ma hakan take. Al'ummar jihar Kaduna da Najeriya wayya take ne? Shin idan sun kare shekaru hudunsu za ku sake ba su uzuri ne kamar tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari, ko koya abin zai kasance? A nan shirin zai daddage ya dasa aya, abin da aka samu ala amfana. Dimbin godiya ga masu sauraro a madadin waɗanda suka jajirce suka yi hidima don ganin cewa shirin ya kankama, kuma tawagar shirya wannan shiri a tsanake: Yahaya Rayyan Jungul, Suleiman Abdulsalam, Ismail Isa Malami, Abdullahi Muhammad Tongas, Mr. Slob, madaukin nauyin shirin Dr. Nasir Aminu Umar Tongas da ke taka rawar shiryawa. A madadin abokin aiki na Mustapha Ibrahim Kaliya, Hassan da Husaini ke cewa sai mun haɗu a wani shiri na gaba.